Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ADC ta karɓe tsarin jagorancin PDP a jihohin Yobe, Adamawa da Gombe. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Bayanai sun ce yanzu haka haɗakar jam'iyyar ADC da 'yan adawa da wasu jagororin 'yan hamayya sun dunkule ƙarƙashin inuwarta ta fara karɓe tsarin jagororin PDP a jihohin Yobe, Adamawa da kuma Gombe. Sun ce an samu 'yan PDP da dama da suka sauya sheka zuwa ADC, ciki har da waɗanda suke riƙe da manyan makamai a baya. A jihar Adamawa, wasu daga cikin kusoshin jam'iyyar da suka riƙe makamai a mataki daban-daban na jiha tuni suka sauya sheka zuwa jam'iyyar haɗaka da ADC, inda kawo yanzu shugabannin jam'iyyar PDP a ƙananan hukumomi 10, ciki har da jihar, sun fice daga cikin jam'iyyar. Honorable Umar Jada, tsohon mai bawa gwamnan jihar Adamawa shawara wadda ke cikin waɗanda suka koma jam'iyyar ADC, ya shaidawa BBC cewa shugaban karamar hukumar Gire shine na baya-bayan da ya sauya sheka. Na baya-bayan nan shine shugaban karamar hukumar Gire, wadda daga kan mataimakin shugaban PDP har zuwa ESCO da shugabannin ƙananan hukumomi 10 sun aje makaminsu a jam'iyyar PDP suka koma ADC, in ji shi. A jihar Yobe, bayanai sun nuna cewa tuni wasu daga cikin manyan jagororin PDP suka yi fatali da ita suka sunduma jam'iyyar ADC. Adamu Maina Waziri, tsohon jagoran jam'iyyar PDP a jihar ta Yobe, na cikin waɗanda suka sauya sheka. Akwai shugabanni na tsohuwar jam'iyyar ta PDP waɗanda suka sauka da kuma masu ci da suka zo suka yi musabaha suka ce sun bar makaminsu na jam'iyyar PDP sun koma ADC. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.